إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 754, Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, kana la yu'rafu faslu sura hatta yanzila alaihi Bismillahir rahmanir rahim. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gane bambanci tsakanin wata sura da wata sura, ba a gane bambanci tsakanin surorin Ƙur'ani sai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah da Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga wannan lokaci ne sahabbai suka fara gane bambanci tsakanin surorin Ƙur'ani. Akwai surori cikin Ƙur'ani guda 114. Basmala, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ce take bambanta tsakanin wata sura da wata sura. Gabanin saukan wannan aya, Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma, wanda ya fi ilimin Ƙur'ani cikin sahabban Annabi Muhammad, ya ce gabanin saukan bismillah sahabbai ba sa gane bambanci tsakanin wata sura da wata sura. Amma daga lokacin da wannan aya ta sauka, Bismillahir Rahmanir Rahim, sahabbai suka fara ganewa, yanzu an gama wancan sura, za a shiga wata sura. Hadisin ingantacce ne, yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud da Sahihul Jami'i, hadisi na 4864. To akwai al'amura kamar kashi uku. Abu na farko, bismillah ɗin nan wata maziya ce ta Ƙur'ani, kamar ado ne, kamar wata kwalliya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma littafinsa Ƙur'ani, irin kwalliyan da bai yi ma wani littafi da ya saukar ba. Idan ka iya karatun Turanci, ka ɗauki Bible ka duba, da Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. Tsohon Alkawari shine littafin Yahudu, suna ɗaukan sa a matsayin Attaura.
Sabon Alkawari suna ɗaukan sa a matsayin Injil, wato littafin Annabi Isa. In ka duba duka littafan, ba za ka ga irin wannan matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma littafin Qur'ani ba. Kafin a fara surar Qur'ani sai an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk wata sura cikin Qur'ani in banda sura guda, Suratu Tauba. Surorin Qur'ani baki ɗaya Allah yana farawa da bismillah. Abu na biyu, ita bismillah ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sunan zatinsa. Wannan suna ita ce sunan da ta fi kowace suna cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce kalmar Allahu, bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahmanir Rahim. Duk suran da zaka karanta cikin Qur'ani in banda Suratu Tauba, zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da cewa da sunan Allah kafin ka fara karatun suran. Tamfar ana tunatar da kai wannan suna, suna na zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, sunan da ke cikin Ƙur'ani. Kamar ana nuna maka babu wata suna da tafi wannan suna ta Allah maɗaukaki. Don haka wajibi ne ka riƙe wannan suna da kyau a matsayinka na musulmi. Domin sunan kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana nasa cikin Ƙur'ani. Kada mu aro wata suna ta Allah daga wani addini daban. Mu riƙe sunan Allah da ke cikin littafin Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wannan suna na Allahu ba nan duniya kaɗai ba, har ma sama haka ake kiran Allah. Sama da ƙasa sunan Allah kenan Allahu, ba God ba. In the name of God, no. In the name of Allah, domin Allahu shine sunan Allah Tabaraka wa ta'ala nan ƙasa da kuma can sama. A Suratul An'am Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: wa huwa Allahu fis samawati wal ardi.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah nan shine dai sama kuma shine ƙasa. Fis samawati wa fil ardi, shine Allahu a cikin sammai, shine Allahu a cikin ƙasa. To kar ka canza masa suna. Kul God na Turawa ne, halatta ne. Sunan Allah na asali shine Allahu. Kuma babu yanda za a yi sunan Allah da ya zo cikin Ƙur'ani ya zama daidai da sunan Allah da Bature ya kira, ba zai zama daidai ba. Ka bar masa sunansa yanda ya faɗa mana ana kiransa nan duniya, kuma haka nan ma can sama. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah yana sanin abin da kuka ɓoye da wanda kuka bayyana. Wa ya'lamu ma taksibuna, kuma Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Kamar yanda yake sunansa kenan sama da ƙasa, shine kuma kaɗai abin bauta sama da ƙasa. A Suratu Zukhruf: wa huwa alladhi fis sama'i ilahun.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, Allah nan shine wanda cikin sama shine fa abin bauta. A sama babu wani abin bauta sai Allah. Wa fil ardi ilahun, a nan ƙasa ɗin ma babu wani abin bauta na gaskiya sai shi Allah. Wa huwa al-hakimul alim, kuma Allah shine mai hikima masani. To abu na uku shine duk wata suna ta Allah tana bin bayan kalmar Allahu. Allahu ɗin nan shine ismu zati, asalin sunan Allah kenan. Duk wata suna tana biyo bayan wancan, siffan ta Allah take yi, in ji malaman sunna. Ainihin sunansa Allahu. Idan ka ji an kawo wata suna daban, to siffanta Allahu take yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanne ne ya zo a farko? Allahu. Amma Ar-Rahman, Ar-Rahim duka siffanta Allahu ake.
Sunan zati na Allah Maɗaukaki shine Allahu, to bar masa wannan suna, kar ka canza masa. Kuma duk Qur'ani, ayar da duk ka duba zaka gani, in ma ana batun Allah, siffanta dai Allahu din ake. Misali, a ƙarshen suratul Hashir Allah ya ce: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine Allahu, ainihin sunansa kenan, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta sai shi. To amma sai aka siffanta maka shi alimul gaibi wash shahada, masanin abin da ya buya, masanin abin da ya bayyana, huwa rahmanur rahim, shine mai rahama kuma shine mai jin kai. Duk dai wannan siffanta Allahu ake ya
السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Duk waɗannan siffanta dai Allah ake. Huwallahu shine Allahu, sunansa kenan. Wane ne Allahu? Sai a siffanta maka shi allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu shine dai Allahu. Waye Allahu? Allazi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke hada shi da shi. Bai tsaya nan ba, yace huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Yace huwa Allahu, shi din ne sunansa Allahu. Allahu nan shine al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru. Sunayen suna da yawa, sai yace lahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye. Duk dai suna siffanta Allahu. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi, abin da ke cikin samai da ƙasa suna tasbihin Allah. Wa huwal azizul hakim, kuma Allah shine mabuwayi mai hikima. Yana da sunaye kyawawa. Mun faɗa Allah tabaraka wa ta'ala yana da sunaye 101 waɗanda ya saukar cikin Ƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, in ji manzon Allah. Sannan kuma mun faɗa hadisai da suka kawo sunayen Allah ɗin nan a jere duka hadisai ne marasa inganci. To akwai abin da na rage ban faɗa ba, shine ya kamata a ce in jera muku sunayen da ake ganin su ne suka fi inganci. Domin waɗancan sunaye da muke ɗauka sunaye ne na Allah tabaraka wa ta'ala, gaskiya malaman sunna a tsawon tarihi babu ɗaya daga cikinsu da ya inganta hadisi guda daga ciki. Duk hadisan ba su da kyau. An bar majali ɗin a fili a buɗe. Kai musulmi, an ce ma Allah yana da sunaye 101, ka yi ƙoƙari ka binciko ka gano su cikin Ƙur'ani da hadisi, ka yi aiki da fassaransu, ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala da su. Al-Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, a littafinsa Al-Qawa'idul Musla, shafi na 16, ya ciro sunaye 81 daga cikin Ƙur'ani. Ya ciro 18 daga hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma iya ɗaukan wannan tun da shike kowace suna ya kawo tana da hujja. Akwai hujjar ayar Ƙur'ani a kanta ko kuma akwai hujja ta hadisin manzon Allah. Bari in ƙirga mu. Allahu, wanda shine ismu zati, asalin sunan Allah kenan, mu ɗauke shi shine na farko.
Akwai al'ahadu, al'a'la, al'akram, al'ilahu, al'awwalu, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu, al-bari, al-barru, al-basiru, التواب, الجبار, الحافظ, الحسيب, الحفيظ, الحفي, الحق المبين, الحكيم, الحليم, الحميد, الحي القيوم. Akwai alkhaliqu, alkhabiru, alkhallaqu, arra'ufu, arrahmanu, arrahimu, arrazzaqu, arraqibu, assalamu, as-sami'u, ash-shakiru, ash-shakuru, ash-shahidu, as-samadu, العالم, العزيز, العظيم, العفو, العليم, العلي, الغفار, الغفور, الغني, الفتاح, القادر, القاهر, القدوس, القدير, القريب, القوي. Akwai alƙaharu, alkabiru, alkarimu, allatifu, almu'minu, almuta'ali, almutakabbir, almatinu, almujibu. Akwai alƙaharu, alkabiru, alkarimu, allatifu, المؤمن، المتعالي، المتكبر، المتين، المجيب، المجيد، المحيط، المصور، المقتدر، المقيت، الملك، المليك، المولى، المهيمن، الواحد، الوارث، الواسع، الودود، الوكيل، الولي، الوهاب. Waɗannan sunaye duka ya ciro su daga cikin Ƙur'ani. Wato kowace suna ta samu aya daga cikin ayoyin Ƙur'ani. Sannan ya kawo guda 18 daga cikin waɗannan faɗa na maimaita wasu. Waɗannan daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro su. Akwai aljamil, aljawad, alhakam, alhayyiyu, arrabbu. Akwai as-subuhu, as-sayyidu, ash-shafi, at-tayyibu, al-qabidu, al-basitu. Akwai al-muqaddimu, al-mu'akhir, al-muhsin, al-mu'ti, al-mannan. Akwai al-witr, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ya zo cikin hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ar-rafi'. Waɗannan sunaye ya ciro su daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka ɗauki wancan hadisi wanda ya kawo sunayen Allah 101, za ka ga akwai wasu sunaye da babu su a cikin nan, kamar yadda a cikin nan akwai wasu sunaye waɗanda babu a can. To a cikin karatu da na yi wancan kwanaki na kawo asabur, kuma babu shi cikin waɗannan sunaye. Babu shakka kalmar asabur babu ita cikin Ƙur'ani, kuma babu ita a cikin hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka duba Asma'ullahi al-Husna na Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya rasu shekara ta 751, Kamar shekara 700 ɗin kenan da suka wuce, shafi na 137 ya kawo kalmar asabur, ya yi ta ƙoƙari ya ga ya goyar mata wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su tabbatar lallai kalmar asabur tana cikin sunayen Allah. Akwai marigayi a Sheikh Abdulrahman Sa'adi, ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar Saudiya, wanda ya yi ta haƙiƙin littafin nasa, shi ma ya ta kawo hadisai ya ƙarfafa cewa asabur yana cikin sunayen Allah. Duk da haka dai babu inda aka samu ɓalo-ɓalo kalmar asabur ta fito cikin Ƙur'ani ko kuma wani hadisi da ya inganta. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa wa huwa saburu ala adha a'da'ihi shatamuhu bal nasabuhu lil buhtani qalu lahu waladun wa laysa yu'iduna shatman wa takziban min al-insani hadha wa dhaka bi sam'ihi wa bi ilmihi law sha'a a'jalahum bi kulli hawani lakin yu'afihim wa yarzuquhum wa hum yu'zunahu bish-shirki wal kufrani. A cikin nuniya ɗinsa ya kawo nazami ya saka kalmar as-sabur, duk da dai Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cikin malaman sunna magabata, amma tun da kalmar babu ita cikin Qur'ani kuma babu ita cikin hadisi da ya inganta, ba za a jingina ta da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To abu da ya kamata in yi bayanin sa kan basmala ɗin nan, wato Bismillahir rahmanir rahim, shine akwai albarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka cikin wannan sunan nashi, kamar yadda ya faɗa mana a ƙarshen suratul Rahman, ya ce tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram, sunan Ubangijinka mai girma da ɗaukaka, mai ɗaukaka da karimci yayi albarka. Tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram, sunan Ubangijinka mai ɗaukaka da karimci ya yi albarka. Don haka babu ko shakka, bismillah ɗin nan akwai albarka mai yawa a cikinta. Ina so in tunatar da mu kamar albarka 14 kacal daga cikin wato ayyuka waɗanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya saka bismillah a cikinsu. Na ɗaya, saboda albarka na bismillahi, Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya muku ya kawo ta a farkon duk wata sura da ke cikin Ƙur'ani, in banda suratu Tauba. Me yasa Allah ya kawo? Saboda ya bayyana mana albarkanta. To haka nan kuma hatta ta sashin yanka ga musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana cikin Ƙur'ani duka dabba wacce aka yanka ba a yi bismillah ba kada a ci. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul An'am da farko ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci abin da ba a ce bismillahi lokacin yanka shi ba. Wa innahu lafisqun, fasikanci ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydanu suna zuga masoyansu su yi rigima da ku akan bismillah in za a yanka dabba, to kar ku yadda ku bi su. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, in kun bi su kuna yanka dabbobi ba ku yin bismillah, kuma kun zama mushrikai ƴan uwansu. Kun ga wannan yana nuna mana albarkan da ke cikin bismillahi, wanda malaman sunna suka tabbatar yaro matuƙar ya kai baligi idan ya yanka dabba, matuƙar musulmi ne ya ce bismillahi, za a ci wannan dabba. Kuma haka nan babba, namiji ko mace, hatta mace in ta yanka dabba Matuƙar ta kiyaye sharuɗan yanka, za a ci wannan dabba. Malik an ce ya karhanta yankan mace, amma in ka duba Mudawwana za ka ga an nuna daidai ne mace ta yanka kuma a ci. Jumhurin malaman sunna sun tafi akan cewa mace na yanka. Misali, hadisi ya taho cikin littafin Bukhari, Kitabu Zaba'ih, babi na 19, ya ce zabihatul mar'ati wal amatu, yankar mace da baiwa, babi akan yankar mace da kuma baiwa. Ka duba hadisi na 5501. Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik ya ba da labarin mahaifinsa Ka'ab bin Malik, ya ce yana da wata baiwa, suna da wata baiwa a gidan da suke, tana musu kiwo a garin Madina, tana kiwata musu dabbobi, awakai. To sai ta tafi, akwai wani dutse a Madina ana kiransa Sal'a. Tana kan kiwon, fa absarat shatan min ganamiha mautan, sai ta hangi wata akuya daga cikin akuyoyin da take kiwo za ta mutu. Fa kasarat hajaran, sai ta fasa wani dutse yana da kaifi, fa zabahatha, sai ta yanka wannan akuyan da wannan dutsen. Ta aiko cikin gari, aka je aka ɗauki wannan akuya. Fa qala li ahlihi, sai shi Ka'ab bin Malik ya ce wa iyalinsa: la ta'kulu, kar ku ci wannan akuya, hatta atin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa as'aluhu, sai na tafi ga annabi na tambaye shi. Su sahabbai komai aka yi suna ƙoƙarin tambayar manzon Allah akan hukunci. Fa atan nabiyya, sai ya tafi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce masa: kaji kaji ya Rasulallah, muna da wata baiwa tana mana kiwo, ta hangi akuya guda za ta mutu, gashi ba wuka, ta fasa dutse ta samu mai kaifi sai ta yanka akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa amara bi akliha, ya ce aje a ci nama. Wato Imam Bukhari ya kawo hadisi na a matsayin hujjar cewa mace tana yanka kuma ana ci, tunda manzon Allah ya ba da fatawa da kansa, ya ce aje a ci. Ashe matuƙar mace tana musulma za ta kiyaye sharuɗan yanka, babu abin da zai hana a ci dabban da ta yanka. Sharaɗi kafin a yanka a ce bismillah. Abu na biyu, a suratul Bakara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi kuke bautansa. Malamai suka ce abin da Allah yake nufi, wato an halalta maka cin duk wani abu mai daɗi matuƙar halal ne, amma ka tabbata kafin ka fara ci ɗin kayi bismillah, idan kuma ka gama ci ka ce alhamdulillah. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, amma kar ku manta washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi Allah kuke bauta, to kada ku ci ku gama ku yi bismillah ba, kuma ba ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Akwai wani mutum da ya hidima ga manzon Allah shekara 8 daga cikin sahabban manzon Allah, ya yi wa annabi hidima na shekara 8. Duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 71. Yace kana yasma'u Rasulullah, tsawon shekaru 8 ɗin nan da yayi yana hidima ga manzon Allah, yana jin annabi Muhammad idza quriba ilaihi ta'am, idan aka matsomar da abinci, ya yana cewa bismillahi kafin ya fara ci. Fa'iza faraga, lokacin da manzon Allah ya gama cin abincin, ƙala sai ya ce: Allahumma at'amta wa asqaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita, falakal hamdu ala ma a'taita. Idan manzon Allah ya gama cin abincin sai ya ce: ya Allah, kai ka ciyar, kai ka shayar, kai ka gamsar, kai ka shiryar, kai ka rayar.
Don haka godiya ta tabbata gare ka a bisa abin da ka bayar. Tsawon shekara 8 da ya da manzon Allah, duk sa'ilin da za aka matsomar da abinci, kafin ya fara ci sai ya ce bismillah. In ko ya gama, to sai ya gode ma Allah. To da za ka ce Bismillahir rahmanir rahim kafin ka fara cin abinci nan kuma ka yi bid'a. Domin shi tsawon shekara 8 da ya da manzon Allah bai taɓa jin ya ƙarasa ba sai da ya ce bismillah. Ka duba Alhawi lil Fatawa na Imam Suyuti, mujallar na farko, shafi na 338. Bid'a ce mutum ya ƙarasa ar-rahmanir rahim, sai dai ka ce bismillah in za ka ci duk wani abinci, bismillah kawai. In ka duba Muktasar na Sahih Muslim, hadisi na 296, Huzaifatul Yamani, Allah shi kara masa yarda, ya ce inna shaitana yastahilla ta'am allazi lam yuzkar ismullahi alayhi. Shaiɗan yana ƙoƙarin wato ya amfana da abincin da duk ba a ambaci sunan Allah ba kafin a fara ci. In ji manzon Allah, duk abincin da ba a fara da bismillahi ba, to shaiɗan yana amfana da wannan abincin. A cikin Sahihul Azkar na Imam Nawawi, hadisi na 693, wa shi yake cewa inna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, wata rana sahabban manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, inna na'kulu wa la nashba'u, muna cin abinci ba ma koshi, wai me yasa haka? Qala, sai manzon Allah ya ce, fala'allakum taftariquna, babu mamaki ba ku haɗuwa ne ku ci abincin, kowa yana ci shi kadai. Qalu na'am, suka ce haka ne ya Rasulullah, ba ma haɗuwa. Qala, sai ya ce, fajtami'u ala ta'amikum, ku haɗu ku ci abincinku, wadhkuru smallahi yubarik lakum fihi, ku ambaci sunan Allah, Allah zai sa muku albarka a ciki. Ku haɗu ku ci abincin, ku ambaci sunan Allah, in kun yi abu biyu ɗin nan, Allah zai muku albarka. Imamu Ahmad ya ce, idza jama'a ta'amu arba'an, idan abinci ya haɗa abu huɗu, faqad kamula, to wannan abincin ya cika mai albarka. Abinci in ya haɗa abu huɗu, to ya isa mai albarka. Na ɗaya, idza zukira smullahi fi awwalihi, kafin a fara ci a ce bismillah. Wa humidallah fi akhirih, idan an gama ci kuma a ce alhamdulillah. Wa kafurat alaihi al-aidi, sannan kuma kada mutum ya ci shi kadai, a samu hannaye da yawa akan wannan abincin. Yace na huɗu, wa kana min hillin, abincin kuma ya zama halal, kada ya zama an ci daga haram. Ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 3, shafi na 208. Kun ga kenan ba a cewa abinci ya cika mai albarka sai ya gama abubuwa huɗu ɗin nan, inji Imamu Ahmad bin Hanbali, Allah ya ji kansa. Ya zama abincin halal ne, kuma kar ka ci kai kadai, a haɗu a ci da yawa. A farko a yi bismillah, ƙarshe a ce alhamdulillahi. Babu laifi don ka ci abinci kai kadai, amma haɗuwa a ci shi ke sa abincin ya yi albarka. Manzon Allah ya ce abin da ya sa kuke ci ba kwa ƙoshi kenan, don kuna ci ku ɗaɗɗaya. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
A wata fassara sahabbai suka ce, to idan za mu haɗu mu ci abinci, ai wani zai ƙwari wani.
Misali, in za a ci abinci da makaho, kaga shi hannunsa ba zai kai kwanon da wuri ba, ko kuma gurgu ko mara lafiya. Shine Allah ya ce a'a, laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun wala 'alal marid harajun, babu laifi. Wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, Allah bai hana ku haɗu ku ci abinci ba, ko gidajenku ko gidajen iyayenku ko na uwayenku ko na ƴan uwanku ko na kawunanku na bafanninku, ko ku haɗu ma cikin gidajen abokanku. A ƙarshe aw sadiqikum, ko ku haɗu da bayinku ku ci abinci, duk wannan Allah bai haramta muku ba. Kana da aboki ka je gidansa ka ci abinci, wannan ba haram ba ne. Allah ya ce laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, babu laifi ku haɗu ku ci abinci ko kuma kowa ya ware ya ci shi kadai irin na turawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Kun gani, Allah bai haramta a haɗu a ci abinci ba ko kuma mutum ya ci shi kadai, amma wanne aka fi so? Haɗuwa a ci ɗin. Wanda ya ci shi kadai zai mutu shi kadai. Ku kwatanta da wasu hadisai da za mu karanta. Al-Mishkat, hadisi na 4257, hadisin Sayyidina Umar da kansa, Umar bin Al-Khattab. Umar bin Al-Khattab da kansa, halifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kulu jami'an, ku ci abinci, ku haɗu ku ci abinci, wala tufarriqu, kar ku rarraba. Fa innal barakata ma'al jama'a, saboda albarka tana sauka ne inda ake haɗuwa a ci abinci. In ji Sayyidina Umar, hadisin yana cikin Sahihul Mishkat, hadisi ingantacce. Fa innal barakata ma'al jama'a, albarka tana tare da jama'a. In ka duba as-sahiha, hadisi na 1686, Sayyidina Umar din har yanzu ya ce kulu jami'an wala tufarriqu, ku ci abinci ku haɗu kada ku rarraba. Fa inna ta'amal wahid yakfi al-ithnain, domin abincin mutum guda Allah yana masa albarka, mutum biyu ya isar musu. Wa ta'amul ithnaini yakfi thalatha wal arba'a, abincin mutum biyu kuwa Sayyidina Umar ya ce zai ishi mutum uku har ma mutum huɗu. Amma fa in kun haɗu kuka ci, kulu jami'an, ku haɗu ku ci abinci, wala tufarriqu, kada ku rarraba. Fa innal barakata fil jama'a, domin albarka tana cikin jama'a, tana cikin haɗuwa. As-sahiha, hadisi na 2030, Wasila sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa kulu bismillahi min hawaliha, ku riƙa cin gefen abinci amma kafin ku fara ku yi bismillah. Wa'fu ra'saha, ku kyala saman abincin. Fa innal barakata ta'tiha min fawqiha, saboda albarkan yana zuwa ta sama. Ku riƙa cin gefen abinci har dai a karasa da abincin, kar ku fara cin tsakiyan abincin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai har yadda za mu ci abinci manzon Allah ya gaya mana. Allahu akbar. Wani ya taho zai ce wai bari ya sa albarka, ko dai ka cire. Manzon Allah ya ce fa innal barakata tatiha min fawqiha, albarkan na zuwa ta sama, ba kai zaka kawo albarkan ba dattijo. To akwai wata siffa kuma ta ci a haɗu ɗin, siffan turawa za su haɗu a tebur, in sun haɗu a kan tebur sai a rarraba plate, kowa da plate ɗinsa. Sai za a iya cewa an haɗu an ci ko? Ina, ba haɗu an ci ba. A duba Sahihul Jami'i hadisi na 4502, hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya ce kulu fil qas'a, ku ci a akwashi guda. Tire za a baza shinkafar, kowa ya tsoma yatsa sai ɗiba. Min jawanibiha, ku riƙa ɗiba ta gefen abincin, wala ta'kulu min wasatiha, kar ku ci tsakiyan abincin. Fa innal barakata tanzilu wasataha, manzon Allah ya ce albarka na sauka ne a tsakiyan abincin. To sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito, ka duba Sahihu Shama'il hadisi na 127, Anas ya ce ma akala nabiyullahi ala khawal, manzon Allah bai taɓa cin abinci akan tebur ba, bai taɓa ba, bai taɓa cin abinci akan khawan murtafi'un, ba a ce haramun ne ka ci ba, manzon Allah bai haramta ba har ya mutu, amma fa shi bai taɓa ci ba saboda tawali'u. Qala fa qultu, sai na tambayi Anas bin Malik in ji Qatada, fa alama kanu ya'kuluna, to akan me suke cin abinci su sahabban annabi? Qala sai ya ce ala hadhihi sufar, wannan shimfiɗa da ka gani akan ta suke cin abinci, sawa'un min aljiddi aw thiyab, shimfiɗa ko a kawo wata fata a shimfiɗa ko wata leda ko a kawo wata tufafi a shimfiɗa a sa abinci a kai a ci. Ga wanda ya ga Larabawa ya ga yadda suke cin abincinsu, haɗuwa suke su shimfiɗa wata leda a baza abincin a ta ci. To haka manzon Allah yake yi, amma kuma in ka ga mutum akan tebur bai yi laifi ba, a haɗu a cin babu laifi. Ayar Qur'ani ta ce mana laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, amma fa hadisai sun tabbatar mana a haɗu a ci yafi. In ka duba Sahihul Jami'i hadisi na 829, hadisin Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wubi'a ta'am, idan aka aje muku abinci, fakhudhu min hafatihi, ku riƙa ɗiba ta gefen abincin, wazaru wasatahu, ku kyala tsakiyan abincin, fa innal barakata tanzilu fi wasatihi, domin albarka na sauka a tsakiyan abincin. In ka duba Muktasar na Sahih Muslim hadisi na 2022, hadisin Umar bin Abi Salama, ya girma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Ummu Salama ne, ta haife shi kafin ta auri Annabi Muhammad. Saboda haka lokacin da ta auri manzon Allah sai ta zo da ‘'ya'yanta gidan, akwai Zainab, akwai Umar, duk dai suna gidan manzon Allah. To a hannun Annabi ya girma. Ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ya gan shi yana cin abinci, ya ce ya gulamu, ya kai yaro, samillaha, da farko ka ce bismillah. Ku duba tarbiyya irin ta manzon Allah, yanda yara za su ci abinci ma manzon Allah yana koya musu. Ka sa ido akan tarbiyyan ‘'ya'yanka hatta wajen cin abinci,
ka ci da damarka. Yara nawa ne suke cin abinci da hagu iyayensu na kallo, har yaran suka girma suka koma rubutu ma da hagu. Rubutu in za su yi da hagu suke yi, wanda malaman sunna sun karhanta, ba shi da kyau. Inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, shaytan komai zai yi da hagu yake, cin abinci da hagu, sha da hagu, komai da hagu. Manzon Allah ya ce to in za ku yi ku kuma duk wani aiki wanda yake mai kyau a saba ma shaytan, ko kai sai kai da dama. Malaman sunna sun gaya mana lura da ‘'ya'yanmu wajibi ne, musamman ta sashin cin abinci. A cikin Sahihu Shama'il hadisi na 165, hadisin na Aisha ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu ta'am, wata rana Annabi na cin abinci fi sittati min ashabihi, yana tare da wasu mutane shida sahabbansa, suna ta cin abincinsu lafiya lafiya. Faja'a arabiyyun, sai ga wani balaraban kawai ya zo gurin Annabi, ba ko sallama ba ta yi, ya faɗa abincin. Fa akalahu bi luqmatayn, loma biyu yayi abincin duk ya ƙare. Ka san mutumin kauye, in ka je kauye ka ga irin girkin da suke ci, abin sai baka tsoro. Loma biyu yayi abincin ya ƙare. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya dubi mutane shidan, ya ce to sai ku yi haƙuri, lautan ma laka faku, da ya ce bismillah da abincin ya ishe ku, da har yanzu ana ci, amma da bai ce bismillah ba shine kuma sai abincin ya ƙare loma biyu. Ku dubi albarkan bismillah jama'a. Lautan ma da ya ce bismillah lakafakum, inji manzon Allah, da abincin ya ishe ku. Mutum shida, amma mutum ɗaya ya zo ya cinye abincin a loma biyu. A cikin Sahihu Shama'il hadisi na 161, hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum fa nasiya an yadhkura Allah ta'ala ala ta'amihi, Idan ɗayan ku ya fara cin abinci sai ya manta yin bismillah, ka san in yunwa ta kai yunwa, yunwa in ta yi yawa, in mutum ya zo cin abinci sai ya manta bismillah ma. Mantuwa, ɗan adam mai mantuwa ne. Saboda haka annabi ya ce idan ka manta yin bismillah, to ko a ƙarshe ne fal yaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu, wato bismillahi farkonsa da ƙarshensa. In ka manta kenan baka faɗa ba a farkon cin abincin. Don Allah ku duba tarbiyya irin ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai bar komai ba gare mu sai da ya koya mana har yanda za mu ci abinci, abinda duk ya zama mai albarka annabi yana karantar da al'ummarsa. Manzon Allah baya ɓoye komai. Khalid bin Walid, Allah ya kara masa yarda, yana cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba fada'ilus sahaba na Imam Ahmad, hadisi ingantacce, hadisi na 1482, lokacin da Khalid zamanin Umar ya kai yaƙi ƙasar Hira. Hira a yanzu Iraki kenan. Kafin Khalid Allah ya masa albarka, duk inda ya tinkara da yaƙi to sai ya ci nasara da ikon Allah. Saboda haka yayi fice, yayi tarihi cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Arna suke tsoronsa kuma suke jin haushinsa, sun rasa yanda za su yi su kashe shi. To da ya tafi Hira, fa nazala ala bani ummil marabiza. Akwai wata kabila da ake kiransa Ummul Murabiza, Ummul Muraziba. Da ya sauka wannan unguwa, faqalu lahu, sai musulman unguwan suka zo suka ce masa, to ka gani arna ba su kaunanka saboda kana yawan maka ta'adi a yaki. Ihzar summa, muna da labarin za a kawo maka kyautan abinci, za a sa da guba a ciki, saboda haka duk wanda ya kawo ma abinci kar ka karɓa. Ce haka ne? Eh, ihzar summa la yusqikahul a'ajim, ajami za su kawo maka guba a cikin abinci su baka. To su ko mutanen garin, gashi Khalid bin Walid ya ci su da yaki, to abin ya dame su, sai suka shirya wani kunu mai kyau suka ba mu wani daga cikin dattaban garin ya kawo mar da safe. Ya yi sallama ya fito. Ya mu mutanen garin nan muka yi babban bako muna da wata liyafa ta musamman da muke mara, wannan wani kunu ne na daban na girmamawa, ba kowa muke ba shi kunu irin wannan ba. Ce kunu. Akhadahu bi yadihi, sai ya kama kunun da hannunsa. Mutum yana tsaye yana kallon shi. Sun maktahamahu, sai ya kwankwada kunun, wa kala ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ya zauna kuma suna ta hira yana kallon zai faɗi ya mutu yanzu an jima. Lafiya shiru, yana nan lafiyansa kalau. Da ya tashi sai ya je same ya ce kun ga waɗannan ku rabu da su. Wanda ya haɗa wannan kunun an ce a garin babu wanda ya iya haɗa guba fiye da shi. Amma gashi Khalid bin Walid ya sha kunun ba abin da ya same shi. Me ya faru? Ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kada ka yi karambani ka je ka ɗauki poison ka yi bismillah, Allah ce ka mutu. Ba a gwada Allah, shi ba a wasa da Allah. Don kaji an ce wannan ya sha poison bai mutu ba, me yasa? Saboda ƙarfin imani. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minai da ake maganar su su ne fa waɗanda da an ce Allah ya ce zukatansu katsuwa suke. Da an ce Allah ya ce sai zuciyarsu ta kada, Hankalinsu ya tashi, jikinsu na kaduwa, suna razana. To irin waɗannan ake magana da cijo. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanin, sai su ƙara imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da Ubangiji. Can gaba ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji wajen ubangijinsu, wa magfiratun, da kuma wata gafara, wa rizqun karimun, kuma suna da wani arziki mai karimci. Irin su ake magana. Mutumin da yake da ƙarfin imani, wanda da zaran ya ji an ce Allah ya ce ayi zai yi, Allah ya ce a bari zai, mai dogara ga Allah, bai shirka da Allah. To wallahi irin wannan kada ya ji tsoron kowa, duk abin da ya taho da ikon Allah, matuƙar na cuta ne, ba zai same shi ba. Ka duba takhrijul kalim at-tayyib hadisi na 23 da at-ta'liq ar-raghib hadisi na mujallad na farko shafi na 227 da sahihul adab al-mufrad hadisi na 660. Usman bin Affan, Allah shi kara masa yarda, halifa na uku, Usman bin Affan ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa man qala sabaha kulli yawmin, a kowace safiya idan mutum ya ce wa masa a kulli lailatin da kuma yamma, kowace safiya da kuma kowane yamma, duk safiya kuma duk yammaci, idan mutum ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Addu'ar da Khalid bin Walid yayi kafin ya sha wannan poison din, guban kai. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Manzon Allah ya ce in mutum ya faɗe shi salatan salatan sau uku da safe sau uku da yamma, lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cuce shi. A riwaya ta Abu Dawud manzon Allah ya ce lam tusibhu faja'atu bala'in, bala'i mai zuwa kwatsam ba zata ba za ta taɓa samun sa ba. Duk mutumin da zai faɗa uku da safe uku da yamma, sayyiduna Usman ya rawaito hadisin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa, babban ɗan shi ana kiransa Aban, Aban bin Usman, babban ɗan sayyiduna Usman. To yana da shan inna, rabin jikinsa abin da ake kira semi paralysis, rabin jikinsa ya mutu, ya paralyze. Kuma shine yake gaya ma wani almajirinsa wannan hadisin. Yana faɗin wannan hadisi sai shi almajirin ya kora mar ido, bai dai ce komi ba. Faja ala yanzuru ilaihi, sai ya gane abin da yake nufi. Ah, to da gaskiya ne in an faɗa sau uku da safe uku da yamma masifa ba za ta samu mutum ba, kaya aka yi kuma shan inna ya same ka. Bai fito da ya faɗa ba, amma malam ya faɗa, almajiri ya kura mar ido. To sai shi Aban bin Usman ya gane, sai ce a haba, lura da kyau, innal hadisa kama haddastuka, ka ji maganan nan? Yace eh. Yace to wallahi haka take yadda na gaya maka, walakin amma na san kana tunanin ya aka yi na samu da shan inna ko? Ce to walakin lam aqulhu zalika al, a wannan ranan da na samu shan inna, cikin ikon Allah da na tashi da safe sai na manta ban yi addu'an ba. Liyan biya qadarullah, saboda Allah ya hukunci sai na haɗu da shan inna. Ranan da safe da na tashi sai na kasa addu'a, kuma a ranan wannan ciwo ya same ni. Saboda haka hadisin yana nan daram daƙam yadda na gaya ma. Duk mutumin da zai faɗa sau uku da safe uku da yamma, da ikon Allah babu wata masifa ta bazata kwatsam bala'i ya faɗo mishi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba albarkan da ke cikin bismillahi. Ka ce bismillahi da safe sau uku da yamma sau uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masifa ma ba za ta aukar ma ba. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Albarkan da ke cikin bismillah na uku shine lokacin hawa abin hawa, wanda mun karanta wannan hadisi karatunmu na baya. Hadisin Sayyidina Ali yana cikin littafin Abu Dawud, hadisi na 2602. Aka kawo masa dabba, Liyarkabaha falamma wada'a rijlahu fi rikab qala bismillah. Lokacin da ya ɗora kafansa sai ya ce bismillah. Falamma stawa ala zahriha, lokacin da ya daidaita zamansa akan dabban sai ya ce alhamdulillah. Wannan yana cikin albarkan da ke cikin bismillah. In za ka hau abin hawa ka ce bismillah, in ka gama zama ka ce alhamdulillah. Godiya ce kake ma ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Da baka da keke, yanzu Allah ya baka. Ko baka da mashin, yanzu ga kana da shi. Ko baka da mota, yanzu kana da ita. Kuma ko da ta haya ce, albarka ne, ni'ima ce. Ka tuna da a ce babu motocin hayan fa ko ba mashin din haya. Saboda haka ka gode ma Allah yadda ya faɗa mana a suratul Zukhruf aya ta 12, wallazi khalaqal azwaja kullaha.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Litastawu.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wallazi khalaqal azwaja kullaha, Allah shi ya halicci ma'aura dukkan su. Komai Allah ya yi shi nau'i biyu. Waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabuna, Allah ya sanya muku daga jiragen ruwa da kuma dabbobi ga wasu kuna ta hawa. Ku hau doki, ku hau raƙumi, ku hau jaki. Kamar yanzu ga kekuna da mashin, jiragen sama da motoci. To litastawu ala zuhurihi, idan kuka daidaita akan bayan dabban, kun hau kun zauna, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, to ku tuna ni'ima ce ta Ubangijinku fa. Ku tuna wannan ni'ima ta Ubangijinku. Idan tawaitum alaihi, idan kuka daidaita zaman ku akai, ku tuna ni'imar Ubangijinku, ka ce bismillah lokacin da zaka hau, sannan kuma ka ce alhamdulillah, wa taqulu, ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ku tuna hatta zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, kun sha jin wannan tarihi. Lokacin da aka yi ruwan tufana Allah ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Zamanin Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufana, da umarnin Allah ya taho, yanzu fa ruwa zai taho, zai mamaye ko ina. Gashi dama Allah ya ce ya kera jirgin ruwa, ya gama kerawa, Allah ya ce to ya ɗora dukkan wata halitta a samu mace da namiji ya saka cikin jirgin, ya ɗebi iyalinsa ya saka a cikin jirgin, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai dai kawai cikin iyalinsa wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata a kansa, domin cikin yayan Annabi Nuhu akwai wanda ya halaka. Wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce da kuma waɗanda suka yi imani ko da shike kaɗan ne a zamanin Annabi Nuhu. Sai ya ce masa to wa qalar kabu fiha, ku hau jirgin ruwan nan bismillahi da sunan Allah, majraha wa mursaha, tahiyarta da tsayuwanta ya zan da sunan Allah, inna rabbi lagafurur rahim. Jirgin ruwan da babu siteri, me ke tuka ta? Bismillah. Tafiyar jirgin bismillah, tsayuwar jirgin bismillah, inna rabbi lagafurur rahim. Kun ga hatta zamanin Annabi Nuhu an san albarkan da ke cikin bismillah. Allah shi samu gani. Don haka duk mutum musulmi da zai hau abin hawa ya yi ƙoƙari ya faɗi wannan kalma lokacin da zai hau, kuma in ya hau kan abin hawan ya ce alhamdulillah, ya kawo addu'a wadda ta samu asali daga manzon Allah. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl.
اللهم إنا نعوذ بك من الضبنة في السفر ومن وعثاء السفر وكابة المنقلب والحور بعد الخور ودعوة المظلوم وسوء المنظر في الأهل والمال. يا من يحول بين المرء وقلبه حل بيننا وبين من يؤذينا بحولك وقوتك. Mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'a duk sa'ilin da muka hau abin hawa. To, albarkan bismillah na huɗu shine lokacin da ka hau kan abin hawanka sai ya yi ƙoƙarin ya tuntsire da kai. Aka nemi samun accident, in ma mashin ko keke ko babur. Ka duba Sahihul Kalim, hadisi na 237. Usama ya ce a bin nabi faƙultu ta isa shaitan. In canza layin ko da aka yi. Usama ya ce asura bin nabi, usira bin nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan abin hawansa, sai abin hawan ya tuntsire da shi. Ya yi ƙoƙari ya kayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi Usama yana kan abin hawan. Faƙultu, sai shi Usama ya ce ta isa shaitan, kaico da shaitan, kaico da shaitan. Lokacin da abin hawan ya yi ƙoƙarin kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi wannan kalma ta isa shaitan, kaico da shaitan. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa la taqul ta isa shaitan, kar ka ce kaico da shaitan, fa innahu ya'zumu, in ka ce kaico da shaitan, to sai yayi girman kai shi shaitan din, sai yayi ta girma hatta ya sira mislal baiti, sai ya kai kamar gida, yayi ta girma yayi ta kumbura, sai ya zama ƙato kamar gida. Wato yana alfahari yana jin daɗi. Wa yaqulu, sai shaitan ya ce bi quwwa, da ƙarfi na na kayar da shi akan motar nan, da ƙarfi na na kada shi akan keken ko akan babur. Manzon Allah ya ce walakin abin da zaka ce idan abin hawanka yayi ƙoƙarin tuntsirewa da kai, ka ce bismillahi. Fa innaka idza qulta zalika, idan ka ce bismillahi tasagara, sai shaidan ya zama kankani, ya riƙa zama kankani hatta ya sira misla zubabi, sai ya zama kamar kuda. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana cewa shaidan yakan yi ƙoƙari ya kada mutum idan yana kan abin hawansa. Idan shaidan ya taho zai kada kai, to abin da zaka ce shine bismillah. Kaga da yamma ma da yawa ma cewa muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, masifar bata auku ba, to babu laifi. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da yafi dacewa ka faɗa shine bismillah. Lokacin da kaga abin hawanka zai tuntsire da kai, to kai bismillah. Idan ka yi bismillah a wannan lokacin, shedan Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta masa ya dinga kaskanta, yana kankanta har dai ya koma kamar kuda, zubabi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasan shi shedan yana iya canza halittarsa, yana iya ƙara girma ko ya rage girma. Ga hadisi ma da ya inganta daga Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shaytana yajri min ibn adam ko majardami, shaytan yana iya tafiya cikin jinin dan adam, inda duk jini ke bi shaytan na iya zuwa ya bi. Shaytan yana iya rikida ya koma halitta kankanuwa, ya shiga jininka, ya bi duk inda jini ke zuwa a jikinka. Sannan kuma yana iya rikida ya kumbure ya girma. Manzon Allah ya ce hatta ya sira mislal baiti, sai ya kai kamar gida wajen girmansa. Saboda haka maganin hatsari, tsautsayi lokacin da abin hawanka zai tuntsire da kai shine ka ce bismillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ce bismillah, to matuƙar shedan ne ke ƙoƙarin ya kada abin hawanka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaskanta shedan din yanda bai samun ikon yayi wannan ta'adi. Sannan albarka da ke cikin bismillah na biyar shine hadisin da ya taho cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 50, hadisin da sahabban manzon Allah mutum biyar suka kawo: Sayyiduna Ali, Anas bin Malik, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Mas'ud, Muawiya bin Haida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sitru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, sutura garkuwa da take tsakanin idon aljani Da al'auran ɗan adam. Iza dakhala ahaduhum al-khala, idan ɗayan ku zai shiga bayan gida shine ya ce bismillah. Idan ka ce bismillah lokacin da zaka shiga bayan gida, to kamar ka sa garkuwa ne shedan. Duk da in ka shiga bayan gidan nan zaka cire suturan jikinka, ka tsuguna ka biya bukatarka. In ma za ka yi wanka ko za ka yi fitsari, to in dai har baka yi bismillah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu suna kallon al'auranka, don haka za su iya ma illa. Amma da zaran ka ce bismillah kafin ka shiga makewayin, to ka sa sutura tsakaninka da su, in ka shiga bayan gidan ma ba su iya ganinka. Shi yasa Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innama sultanuhu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Da yawa mutane zaka ga suna samun aljani ne ta shiga bayan gida. Da yawa wance ta shiga bayan gida ta taka aljani, daga nan aljanin ya buge ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu. Shi shedan ba shi da ikon cin nasara akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda suke dogara da ubangijinsu. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, yana samun iko ne akan waɗanda suke jibinta sa, wallazina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke tarayya da shi. Idan kana da cikakken imani, dole za ka riƙe ire-iren waɗannan nau'uka na zikiri. Duk sa'ilin da za ka shiga bayan gida, bismillah. Ka shiga bayan gidan nan, aljani bai iya ganin ka, bare har ya samu damar shiga jikinka, bare har ya samu damar haukatar da kai ko ya kawo ma wata cuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa garkuwa ɗaya ga musulmi, abin da ke sa aljani ba zai ga al'auranka ba in ka shiga bayan gida, domin bayan gida mahalli ne na aljannu, domin shi aljani yana zama wajen najasa. Don haka ake samun sa a juji, ake samun sa a kufayi, ake samun sa a cikin makewayi. To duk wanda zai shiga makewayi ya ce bismillah, manzon Allah ya ce wanda ya faɗi haka yayi sutura tsakaninsa da aljani. Ka duba albarkan bismillah. Na shida shine lokacin da zaka cire kaya a ɗaki. Ya zo cikin Mishkat, hadisi na 358. Anas bin Malik ya ce, situr ma baina a'yunil jinni wa aurati bani Adam, hatta cikin ɗakinka, ɗakin da kake kwana. Manzon Allah ya ce, idza wada'a ahadukum thawbahu, lokacin da ɗayansu zai cire kayansa, an ya kula bismillah, ya ce bismillah. Domin a ɗakin da kake ɗin akwai aljani. Ɗakin kwananka aljani na iya shiga, wanda ke iya shiga cikin jininka ma, bare ɗakin kwananka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suturar da za ta zama tsakaninka da idon aljani shine ka ce bismillah in za ka cire kayanka a ɗakin kwananka. Allah ya gaya mana cikin suratul A'raf, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Adam, ya ku yan Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu, kar ku sake shaytan ya sa muku fitina. Fitina shaytan iri iri ce. Kada ku sake shaytan ya sa muku fitina. Kama akhraja abawaykum min aljanna, misalin fitinar yadda ya fitar da babu iyayenku daga gidan aljanna, ya fitar da Annabi Adam da Hawa daga gidan aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma, shaytan ya cire musu suturar su, li yuriyahuma sawatihima, dan ya nuna musu al'aurarsu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaytan da shi da zuriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaytan yana ganin ku shi da zuriyarsa, domin duk wani aljani zuriyar shaytan ne. Yana ganin ku ta inda ba ku ganin su. Allah bai ce mana banda ɗakin kwana ba, hatta masallaci shaiɗan na shiga. Ba kwa ganin idan an yi kiran sallah manzon Allah ya ce shaiɗan sai ya gudu.
Ana gamawa ya dawo, in an tada iqama shaiɗan ya gudu, ana gamawa ya dawo. Da an fara sallah sai ya shiga cikin zuciyar musulmi ya samar waswasi, har ma musulmi ya manta raka'a nawa yayi a sallah. Har cikin masallaci shedan na zuwa, to ya shiga cikin masallaci bare ɗakin kwananka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladina la yu'minun. Lalle mu mun sanya shaydanu masoya ga waɗanda ba su imani. La yaftinannakum ash-shaytan, kada ku sake shaydan ya sa muku fitina. Sakaci ke sa shaydan ya sa ma fitina. Manzon Allah ya gaya mana yadda za mu magance wannan sakaci, shine lokacin da muka shiga ɗaki za mu tuba kaya mu ce bismillahi, to wallahi shaidan ɗin nan da ba mu iya ganin sa shi ma bai iya ganin mu. Shikenan ba ma ganin sa shi ma baya ganin mu. Da mun ce bismillahi. Na bakwai, albarkan bismillah shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah shi kara masa yarda. Hadisin yana cikin littafin Muslim. Jabir bin Abdullah ya kawo hadisin manzon Allah da yake cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum zai shiga ɗakinsa ya ce bismillahi inda dukhulihi fa zakara Allah ta'ala, mutum ya ambaci sunan Allah lokacin shigansa, wa inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci ya ce bismillahi, lokacin da zaka shiga gidan kace bismillahi, da ka zauna zaka ci abinci kace bismillahi, to lokacin da ka zo shiga gidan shedan na bayan ka da shi da zuriyansa. Ka zo za ka buɗe ƙofar gida ga shaidan yana tsaye a baya, za ku shiga gidan tare da shi da ‘ya'yansa. To da za ka shiga sai ka ce bismillahi, sai shaidan ya juya sai ya gaya ma ‘ya'yansa ya ce to la mabita lakum wala isha'a, ‘ya'yana ba makwanci gare ku nan gidan, babu kuma wurin babu abinci ba makwanci, mu juya mu tafi. Wa idza dakhala falam yadhkurillaha ta'ala, lokacin da zai shiga gidansa bai ambaci sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba inda dukhulihi, lokacin da zai shiga din, qala shaytanu, sai shaytan ya ce ma ƴaƴansa adraktumul mabita, a to mun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkurillaha ta'ala inda ta'amihi, lokacin da ya zauna zai ci abinci kuma bai ce bismillah ba, qala dama shaytan na tsaye da ƴaƴansa sai ya ce musu adraktumul mabita wal asham, kun samu wurin kwana kuma kun samu abincin dare, shikenan kowa ya dubi inda zai shimfiɗa. Hadisin na cikin littafin Muslim. Kaga ashe hatta lokacin da zaka shiga gida in kana son Allah ya magar kowa da shedan to kai ne bismillah. Albarkan bismillah Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magar kowa tsakaninka da shedan. Sannan na takwas, wanda hadisin ya taho cikin littafin Bukhari da Muslim, babban rigakafi. Gashi dai musulmai sun san wannan addu'a, amma da yawa wallahi ana manta addu'a. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu, da dai ɗayan ku lokacin da yake so ya tara da matarsa, qala zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. In ya ce bismillahi lokacin da zai fara tarawa da iyalinsa, fa innahu in yuqdar bainahuma waladun, manzon Allah ya ce idan Allah ya kaddara suka samu ɗa, lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Shine babban rigakafi ga musulmi. Lokacin da zaka tara da iyalinka ka ce bismillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan Allah ya kaddara aka samu ɗa, wannan ɗan shaitan bai cutar da shi. Hadisi ya tabbata, hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin yuladu illa masahu shaitan hina yuladu, babu wani abin haihuwa da za a haifa face shaitan ya shafe shi lokacin da ake haihuwarsa. Duk wani ɗan da aka haifa duniyan nan shaitan yana shafa jikinsa. Fa yastahilla sarihan, shine yasa zaka ji jinjiri ya tsala ihu lokacin da aka haife shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min masihi iyahu illa Maryam wabnatuha wabnuha, sai dai Maryam da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam, su ne kadai shaidan bai taba jikinsu ba lokacin da aka haife su. Rigakafi shine lokacin da zaka tara da iyalinka kai bismillah. To da ikon Allah idan aka kaddara aka samu ɗa cikin wannan kwanciya, wannan ɗan shaidan ba zai samu damar taɓa jikinsa ba bare ya cutar da shi. Allah shi samu gane. Albarka da ke cikin basmala na tara shine hadisin Anas bin Malik, Yana cikin Sahihul Kalimi Tayyib, hadisi na 59. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala idza kharaja min baitihi, wanda ya zo fita daga gida sai ya ce bismillahi. Lokacin da zaka fita daga gidanka ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Yuqalu lahu, a wannan lokaci mala'iku za su ce ma wannan mutumin, kufita wa wuqita wa hudita, an isar maka, an tsare ka kuma an shirye ka. Duk mutumin da ya faɗa kafin ya fita, za ka fita daga gidanka sai ka ce bismillah, to Allah zai ce kufita wa wuqita wa hudita, an isar maka, an tsare ka kuma an shirye ka. Wato wannan fita da zaka yi za a isar ma bukatunka, wannan fita da zaka yi za a tsare ka daga sharrin shaidan, wannan fita da zaka yi za a shirye ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata naha anhu shaitan. Da zaran ka faɗa, dama lokacin da ka zo zaka fita daga gida kana gyara hula, kana miƙo kafar ka daga kofan gidan, shaidan na tsaye a waje yana jira ka fito ku tafi, babban aboki. To kana cewa bismillah ka fito daga ƙofar gidan, fa yaqulu li shaytanin akhar, sai shi wannan shaytan din ya juya ya gaya ma wani shaytan ya ce, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, ya za kai ka samu nasara kan mutumin da an shirye shi, an isar masa bukatunsa, an tsare shi? Mu kama hanya mu tafi, sai su barka. Kawai ka ce bismillahi lokacin da zaka fita daga gida. Haka kuma lokacin da zaka shiga, wanda shine albarkan bismillah na 10. Abu Malik al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce idza walaja ar-rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, lokacin da ya zo zai shiga gida, falyaqul, ya ce Allahumma inni as'aluka khairan mulaj wa khairan mukhraj, ya Allah ina roƙonka alherin shiga da kuma alherin fita. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna, da sunan Allah muke shiga, bismillahi kharajna, da sunan Allah muke fita, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma ga Allah Ubangijinmu muka dogara. Manzon Allah ya ce thumma liyusallim ala ahlihi, to sannan mutum sai ya yi ma iyalinsa sallama. Gidanka ne ka zo zaka shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin ka shiga ka faɗi wannan. Ka duba Sahihul Kalim Tayyib, hadisi na 62, hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Idan ka faɗi wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka daga dukkan sharrin shaidan a cikin wannan gidan. Na 11, hadisin Anas bin Malik, yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 485. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza dakhala al-masjid qala bismillah. Manzon Allah ya kasance in zai shiga masallaci yana cewa bismillah. A riwayar Abu Usaid, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza dakhala ahadukum al-masjida falyusallim ala nabi, idan mutum zai shiga masallaci yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana cikin Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 484. A riwayar Abdullah bin Amrin, manzon Allah ya ce idan za ka shiga masallaci ka ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. In ka haɗa riwaya huɗu guda uku ɗin nan, da farko ka ce bismillahi kafin ka shiga masallaci, sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ka yi salati kenan ga manzon Allah, sannan ka ce a'udhu bi wajhi Allahi al-azim, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Fa idza qala zalika, manzon Allah ya ce idan mutum ya faɗi haka zai shiga masallaci, hufiza, qala ash-shaytanu, sai shaydan ya ce hufiza minni sa'ir al-yawmi, yau gaba ɗaya tun daga fitowar rana har faɗuwanta wannan mutumin an tsare shi daga sharri na. Shaiɗan ɗin da kansa zai faɗi haka idan ka faɗi wannan kafin ka shiga masallaci. Hufiza minni sa'ir al-yawm, an tsare wane daga sharri na tsawon yinin yau. Na 12 shine hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yarda, wanda ke cikin littafin Bukhari da Muslim.
Yace kana idza ishtakal insanu shay'a minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani mutum ya taho gare shi ya ce ba ni da lafiya, aw kana bihi qarhatun, ko yana da wani ciwo, aw jurhun, ko wani miki. Idan ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so manzon Allah ya masa addu'a, qala an-nabiyyu bi isba'ihi hakaza, manzon Allah sai ya ɗora yatsarsa a ƙasa, wa ba'a bil ardi thumma rafa'a. Ibn Hajar da Imam Nawawi suka kawo fassaran, suka ce innahu akhadha min riqi nafsihi, manzon Allah sai ya saka yatsarsa manuniya a cikin bakinsa ya lakuci yawunsa, thumma wada'aha ala turabi, sai ya dora a ƙasa, fa allaka bihi shay'un minhu, wani abu zai ɗara ta, misali akwai ƙasa ko ƙura, thumma masaha bihi al-marid, sai ya shafa jikin mara lafiyan daidai inda yake masa ciwo, awil jarih, qa'ilan al-kalam, manzon Allah lokacin da zai shafa shi sai ya riƙa faɗin wannan addu'a: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yashfi saqimuna bi izni rabbina. Da sunan Allah turbayar ƙasarmu ga kuma yawun ɗayanmu, ɗaya daga cikin marasa lafiyanmu zai warke da ikon Allah. Idan manzon Allah ya shafa jikin mara lafiyan shikenan sai ya warke. Hadisi na cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisi na 5745 Bukhari, Muslim kuma 2194. Ibn Hajar ya ce inna ma hadha min babi tabarruki bi asma'illahi ta'ala, wannan yana daga babin neman albarka da sunan Allah. Ka nemi albarka da bismillahi, ka saya yatsarka a baki, ka lakuto yawo, ka taba ƙasa, ka ce bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yashfi ba'd saqimuna bi izni rabbina. In dai ka shafa inda yake maka ciwo, da ikon Allah zaka warke. Albarkacin sunan Allah da ka faɗa shikenan, ba yawunka ne zai sa a warke ba, ba ƙasar da ka lakuto ne za ta sa a warke ba, ba kuma albarkanka ne kai ɗin ba. Albarkan menene? Ibn Hajar ya ce barakatu ismillahi tabaraka wa ta'ala, albarkan sunan Allah da ka ce bismillahi za a warke. Kuma wannan ba khususiya bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da akwai masu ganin haka. Ko kai yau wani ya taho maka bashi da lafiya, in kai haka ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa wannan mutumin ya warke. Matuƙar kayi shi kamar yadda manzon Allah ya yi, ka tabbata yatsar manuniya ce kuma hannun dama, ka lakuci yawu babu wata tsatsuba, ka ɗora yatsarka a ƙasa, ka goga wa mara lafiya, kai wannan addu'a, ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Na 13 shine mutumin da ciwo ya same shi aka kasa gane ina ciwon yake kuma meye dalilinsa, domin akwai ire-iren waɗannan. Mutum ne ba shi da lafiya a kasa gane dalilin ciwon. Hadisin Usman bin Abil As, shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine ya taho wajen manzon Allah, waje an yajiduhu fi jasadihi munzu aslama, ya ce ya Rasulullah, tun ranar da na musulunta nake jin jikina na ciwo, tun ranar da na musulunta, kuma ban san dalili ba, na rasa magani. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa da yadaka ala allazi ya'lamu min jasadika, ka ɗauki hannunka ka ɗora daidai inda yake maka ciwo a jikinka, in ji manzon Allah. Ka ɗora hannunka akan wurin da yake maka ciwo. In ka ɗora hannu wa kul, sai ka ce bismillahi, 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 in ji manzon Allah. Sannan sai ka faɗa sab'a marratin, sau bakwai: a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, sau bakwai. Zaka ce bismillahi sau uku, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru sau bakwai. Idan kayi haka shikenan babu tofa. Zaka ɗaga hannunka ne kawai ka ɗora, misali idan kanka ne yake ciwo ka ɗora hannun a ka, in ƙirjinka ne ka ɗora hannu a daidai ƙirjin, idan ƙafarka ce ka ɗora a daidai kafan, sai ka ce bismillahi, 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 a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru sau bakwai. In ka faɗi haka da ikon Allah zaka warke. Ka duba Muslim mujallar na 7 shafi na 20 da littafin Muwadda, musamman ma riwayar da take cikin Muwadda, Usman bin Abil As ya ce fa qultu zalika.
Yanda manzon Allah ya faɗa min sai na je na yi. Kaga kamar kai in ka zo wajen malami ka ce ga wata malam, akwai wata cuta da ta dame ni shekaru masu yawa ban warke ba. Sai ce to ka je ka yi irin wannan addu'a. Ya ce kai, wato shi malamin ma rowan addu'a yake ba zai min ba. Kun ga annabi ne fa, Usman bin Abil As ya tafi gare shi ya ce ga damuwarsa, amma manzon Allah bai masa addu'an ba. Sai ya ce ka je ka yi ma kanka addu'an, ka yi wannan. Kuma bai yi musu ba, bai yi shakka ba. Ya ce faƙultu zalika, da na tafi sai na yi, na ɗora hannuna akan inda ke min ciwo, na ce bismillahi sau uku, na ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru sau bakwai. Fa azhaba Allahu tabaraka wa ta'ala ma kana bi. Yace take sai Allah ya kawar min da wannan ciwon da ya same ni tun ranar da na musulunta. Yace tun daga ranan na riƙe wannan a matsayin wani magani na musamman. Falam azal amuru biha ahli wa ghairihim. Ban gushe ba tun ranar da manzon Allah ya bani wannan addu'a, ni kuma nake umurtan iyali na da ma duk wani masoyi na in ya taho ya ce min ga damuwarsa, sai in ce to ga magani, domin ko manzon Allah shi ya bani, na kuma yi amfani da shi, mujarrabi ne, na gwada shi na ga yana yi. Saboda haka duk wanda ya taho yana bashi addu'a. Haka kuma iyalansa wanda bashi da lafiya, Usman bin Abil As sai ya umurce shi yayi irin yadda manzon Allah ya gaya masa. Kun ga albarkan bismillah. Bismillah sau uku ya kawar ma da ciwon da aka rasa maganinsa a duniya.
Malam, shin akwai addu'ar da mutum zai yi don neman buɗin ƙwaƙwalwa ko ilimi?
Eh, akwai ƙwarai. Cikin Qur'ani ma Allah ya ce wa annabi ya riƙa cewa wa qul rabbi zidni ilman. Kai ma ka riƙe wannan addu'a, rabbi zidni ilman. Ya Allah ka kara min ilimi, Allah zai baka ilimi.
Malam, menene hukuncin wanda wani ya ce masa ya rubuta mishi takardar saki don ya saki matarsa, kuma bai bashi dalilin da ya sa zai sake matar ba, ya ce dai kawai ya rubuta masa, shi dai haka nan ya ishe shi, sai ya rubuta? Don Allah mutum ya yi laifi?
Ko ɗaya, dama shi ai mai aiki da umarni ne, an ce ya taimaka ya rubuta, dama shi bai kamata ma ya nemi dalili ba. Ina.